Cikakken labari, abin da ya sa aka yi watsi da Rarara a aikin tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. To dama dai Malam Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza, wato duk abin da kaga ya faru to akwai dalilin faruwarsa. Duk wanda ya san Dauda Kahutu Rarara ya san cewa fitaccen mawaƙi ne, musamman a fannin waƙoƙin siyasa. Kuma Rara mutum ne wanda 'yan siyasar jihar Kano da Najeriya suke jan shi a jiki, suke mutunta shi, suke kuma ba shi maƙudan kuɗaɗe. To sai dai Rara yana da wata ɗabi'a wadda yawancin 'yan siyasar ba sa so, wato shi mutum ne wanda ba shi da sabo, duk inda kake mutunta shi to shi kuma zai iya ƙunsa maka rashin mutunci, kamar yadda yawancin mutane suke zargin sa akan wannan hali. Domin kuwa tun a baya Rararan ya ƙunsa wa tsohon gwamnan Kano irin wannan rashin mutunci, wato Malam Ibrahim Shekarau, inda yake masa waƙa yana ambatarsa da suna Duna ko kuma Ɗan Baƙi. Haka kuma Raran ya taɓa gurza irin wannan rashin mutunci akan tsohon gwamnan na Kano, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, inda shi kuma yake kiran shi da suna Tsula. To har ila yau dai Raran ya kuma yin diran mikiya akan gwamnan Kano mai ci a yanzu, wato Abdullahi Umar Ganduje, inda ya sabuwar waƙa ya ci mutuncinsa a ciki. Sai dai a wannan karan Ganduje ya sha alwashin ganin ƙarshen Rarara. Haka kuma sauran mutanen Kano su ma sun ce sun gaji, dole su dakatar da Rarara akan wannan ɗabi'a tashi ta zagin shugabanni daban-daban. Kafin ma mu ci gaba, bari ku ji martanin wani mabiyin tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, inda yawa Rararan wankin babban bargo.
Cap, Dauda Kahutu Rarara. To wallahi ni Usaini Jagaban, yaron Ogan Boy dan Kwankwasiya, wallahi she mun ci durin uwarka. Wallahi Rarara she dai ba ka zo Kano ba. Kai ko Iraki ce ya tama ya suka sho Kano mun ci gutsun uwarka. Allah Rarara ina ƙara gaya ma, duka manyan nan namu babu wanda baka zage ba. Duka manyan nan namu ka zazzage su gabaki ɗaya. Ka ce musu mutunci. Mu Kano ba a mana karfa karfa. Ka ban mu kawai, mu siyasar Kano ta Kano ce. Mu Kano ba a mana karfa karfa, ba ka taba ji mun zage wani dan siyasa a Kano ba, ba ma wannan. Ka shigo ka zaga mana kowa da kowa a Kano ka zage shi. Na ɗauka abin naka kai da, na ɗauka abin naka ma kai da wasa ne. Ne kai abin naka sai kake yi. To mu ba siyasa ba addini bace ba. Siyasa mu ba addini bace ba. Ko muna jira ta furfura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu girmama furfura. Kai ka zagi uban wani, kai kana tunanin ubanka zai sha? Duk ka zaga mana duka manyan mu nan, kai baka da mutuncin kowa. Kai baka ganin kowa. Ka zo ka kafa mana wani Kannywood a Kano, wai waye da waye gwamna, waye da waye, meye da meye da waye da waye. Gutsun uwarka siyasa Kannywood ce. Dan durin uwarka kai mu siyasa Kannywood ce. Mu za ka zo ka gaya Kannywood din, wanda mu cibiyar Kannywood din gabaki ɗaya a Kano aka yi ta. Ubangiji Allah ji kan da wannan Rabilu Musa dan Ibro. Da Ibro iya na kai ka iska ci mana wannan mutuncin kake ci mana. Bai kankaɗe ka ya gano ƙurar kanka ba gabaki ɗaya ba. To bara mu gaya ma, ka kira Malam Ibrahim Shekarau da Duna. Ka kira Kwankwaso da Tsula dan mai tsula uwarka bulala. Ka kira wasu Abba ka zaga. Ka kira mai girma sarkin Kano ka zaga. Ko ka ci mai mutunci shi ma ko? To ka ƙara ciwo Tigwar mutunci wanda ya kawo Kano. Kuma ka ƙara duwa yanzu ka zagi gwamnanmu na yanzu Ganduje kenan. Ka zo ka ƙara zagin sa. To billahi allazi la ilaha illa wa Kano ta ma wahala shiga dan mai cin uwarka. Mu Kano ba a mana karfa karfa. Mun gaya ma wannan, mu fa siyasa ba ibada bace ba. Mu duk wanda gani dan siyasa da yake Kano muna son shi, kowaye shi muna son shi, yana da amfani. Mu mun ɗauki siyasa ba mu ɗauke ta kaman addini ba. Ka gane ai, mu siyasa yanda muka ɗauki siyasa nishaɗi ce, rigar biyan buƙata ce. Adalcin da kai a duniya shi zai kai ka da iƙama da lahira. Adalcin da kai a duniya, adalcin da kai ne siyasa, ribar ta kenan a duniya ake cin ribar siyasa. Adalcin da kai da irin hidimar da ka ɗauka na addini da wani abu shi zai kai ka da iƙama. To shi zai kai ka ga lahira, adalcin da kai zai kai ka da kiyama. Ina ƙara gaya ma, adalcin da kai a duniya shi zai kai ka ga kiyama. Rarara duk ka zage mana manyan mu gabaki ɗaya, to wallahi mun ci gutsun uwar kai dai baka zo Kano ba.
To.
To kamar dai yadda muka gaya muku, yanzu an tsige sunan Rarara daga cikin jerin masu tallata takarar Bola Ahmed Tinubu, inda aka maye gurbinsa da Abdul Amart Mai Kwashewa. Wannan kuma kusan kowa yana danganta shi da abin da Rararan yawa gwamnan Kano Ganduje, shi yasa aka fara hukunta shi ta wannan hanyar, domin kuwa Ganduje shine ƙarfin Tinubu a Kano, don haka dole Tinubu zai yi abin da zai faranta wa Ganduje rai. A taƙaice dai yanzu za mu iya cewa an sa kafar wando ɗaya tsakanin Rarara da Ganduje, domin a yanzu haka ma Rararan baya Kano, ya tafi Abuja. Kowane ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya yana alfahari da jihar Kano, kasancewar jiha ce mai ɗimbin jama'a, domin a lokacin zaɓe idan ɗan takara ya samu ƙuri'un 'yan Kano, to zai zama mafi rinjaye a arewacin ƙasar. Shi yasa Tinubu yake ƙara jan Ganduje a jiki domin samun wannan tagomashi na ƙuri'un Kanawa. Kafin mu ɗora a kan labarin, bari ku ji wani ɗan rahoto na dalilin da ya sa Tinubu yake jan Ganduje a jiki, yake kuma yi masa duk abin da yake so.
Harkar Tinubu ba a Kano ba, har a matakin tarayyar ƙasa yadda Baba Ganduje ya dama haka za a sha. Domin tun gwamnoni da manyan ƙasa na gudun bayyana kansa a takarar Bala Tanimu, wato Ahmad Bola Tinubu kenan. Baba Ganduje ya kasance sojan kwandon bala, hatta fam shi ya fara saka hannunsa ya sa albarka ya ɗaga ya nuna duniya. Da haka ko dai ka koma ka tuba, ka risina a gabansa tun da ɓata a cikin daji ƙarin ilimi ne.
To kasancewar yanzu an yi watsi da Rarara a kamfen ɗin Tinubu, an maye gurbinsa da Abdul Amart Mai Kwashewa. Yanzu za ku ga wani ɗan gajeren bidiyo inda za ku ga Ganduje tare da Abdul Amart ɗin, wanda hakan kuma ya tabbatar da cewa an shafe tarihin Rarara akan wannan harka.
Har ƙasa. Ba ma son ungulu da kan zabo. Ƙafar ma ta zabo ce, fuffuken ma na zabo ne, wuyan ma na zabo ne, kan ma na zabo ne, komai komai na zabo ne.
To yanzu dai wani sabon al'amari da ya kunno kai kuma shine hukumar kula da gine-gine ta jihar Kano, wato KNUPDA, ta gano cewa gidan Rarara ba a gina shi akan ka'ida ba, domin kuwa an gina shi ne akan hanyar ruwa, wato inda Rarara ya gina gidansa hanyar magudanar ruwa ce, wanda hakan kuma ya nuna cewa zai iya yiwuwa a rushe gidan Rararan gaba ɗaya. To shi ma dai wannan ana ganin ba zai rasa nasaba da rigimar Rararan da gwamna Ganduje ba, domin kuwa mai yasa tuntuni ba a ce Rararan bai gina gidansa akan ka'ida ba, sai yanzu da rigima ta haɗo su da gwamnan. To yanzu dai wasu masoya Rara sun fito sun fara ba wa gwamna Ganduje haƙuri, domin sun lura idan aka ci gaba da tafiya a haka za a iya samun gagarumar matsala a gaba. Yanzu dai bari mu rufe muku da bayanin 'yar TikTok Murja Ibrahim, inda ta fito take ba gwamnan Kano baki take ba shi haƙuri akan wannan hatsaniya, inda take wa gwamnan kirari tare da roƙonsa cewa ya daure ya cije ya yafe wa Rararan. Ga dai bayanin daga bakin Murja.
Wa Excellency kayi na gogo ka ci kuri. Wannan magana fa ba dan ina yin ta ba wai dan ni APC ce ko wani abu, kawai ya cancanci kirari ne a wannan lokacin, saboda neman tuba muke yi a gare shi, neman afuwa. Wannan wata irin masifa ce, rana tsaka muna zaune a zo a ce wai gidan Rarara ya biyo ta kan hanyar ruwa ya toshe magudanar ruwa ko wani abu kenan, ruguje shi za a yi. Gaskiya in wannan maganar da ta zo gaskiya ce, mun shiga uku, tuba muke. Kai ga kanan wargaji maganin giji-giji, ga kanan Ganduje, to a ce maka duniya da uwar duniya in kin yi kuka a baki bilumbotu kanan lakasera, kowa ya ja da ku kwanan Kano ba nasa ba ne, sai da kai Ganduje ka huta dan Allah. Afuwa muke yi wa Excellency, tuba muke nema yi wa Excellency, rigiji gabji maganin maza a kwabe su, sai da kai yau ake yin ta kai gobe ma ana yi ta kai, an buga da ku an bar ku, dole ku yi bacci kuma ku tashi a ce yi wa Excellency sai da kai ka huta, kai shekaru irin na dabino ka huta, jinjina gare ka gwamnati, gwamnati ikon Allah, mutum duk fitsararsa duk rashin kunyar ya ji an ambaci gwamnati dole ya san inda yake mai ciwo. Kai Ganduje ka ci firi, to ga ka ga gwaggo, Allah ya bada zaman lafiya, yanda kuka fara tare insha Allah tare za ku rasu, ka ga kabarin gwaggo ga naka.
Tuba ake, Excellency, wa Excellency, tuba ake. Kai ne Ganduje wargaji maganin giji-giji, idan aka ganka girgiza yara suke yi, kai sunan ka ma an aka faɗa dole kowa ya kwanta ya bacci, sai da kai ka huta. Dan Allah dan Annabi babu wannan magana a batta, na shiga uku ni Murjana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da kai baba, sai da kai baba, rigiji gabji maganin maza a kwabe su, a yi haƙuri, tuba muke yi, afuwa. Ni fa ku ce wai ina yin wannan abubuwan kaza kaza ko Rara ga Rara fici kasa, ni ban taɓa ci a rayuwar duniya ba, kawai dai abin ne ba daɗi. Kun san ko yaya ne, ni abin da na fuskanta kamar yadda na faɗi, Rara mawaƙi ne, ci yake yi shi a haka sana'arsa take, kamar ni ɗin nan da ake min kallo gani nan susun ma a hukatulan makatula, ni ma dan wannan surutun da nake da su nake dan kai ruwan da zan saka a baki na. Baba a yi haƙuri, kuma Allah ya yarda karorin waƙa da komai da komai za a gyara su baba, tuba muke yi, ranka ta daɗe Excellency, ko ba Excellency auke shugaban ƙasa shine president, gwamna Excellency, ban bata ba Excellency, tuba muke, duka dogara ga Allah, ga kanan makiyanka fadawanka, ku kuke tafiya ko babu jiniya a ce ga kunan kai Gandu da ka ci firi, ku ne ba kware na abokan rigima duk kankantarsa, kowa ya ja da ku ya kwana a daji, ba dai a garin Kano ba kai.